Tozali TV, idon ku a ko'ina.
Bismillahi wahada wassalatu wassalamu ala man la nabiyyi ba'ada. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa a cikin shirin zauren malamai. Shirin zauren malamai da yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Tozali TV International reshen jihar Kano. Shiri ne da yake kawo muku tattaunawa da malamai akan maudu'i daban-daban ta mahanga ta addinin musulunci. A yau shirin namu na zauren malamai ya samu tattaunawa da Sheikh Abdallah Abdulwahab, malami a Jami'ar Bayero kuma daraktar Markaz Khulafa'ur Rashidin da ke Sharaɗa Kwanar Ganduje, inda ya mana tambihi akan birrul walidain, ma'ana bin iyaye. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد. Sunana Abdallah Abdulwahab Abdallah, darakta a makarantar Markazin Khulafa Rashidin, kuma lecturer a Faculty of Computing na Bayero University Kano. Alhamdulillah, kuma yanzu alhamdulillah muna cikin wannan waje na Markazin Khulafa Rashidin, za mu gabatar da wannan program. Na to, alhamdulillah, yau maudu'inmu yana magana ne akan abin da ya shafi bin iyaye. Da yawa malamai suna nabbaharwa akan menene mahimmancin bin iyaye, menene roman sakamako idan mutum ya bi iyayensa, menene kataɓus da ake samu da rashin nutsuwa da ake samu idan an saba wa iyaye. Lallai bin iyaye wani abu ne babba wanda Allah subhanahu wata'ala ya jinjina da kansa, kuma ya ƙaunata, kuma ya sunnanta wa manzansa sallallahu alaihi wasallama ya mahimmanta mana shi, da sunan cewar babu wani abu bayan bin Allah da rashin yi masa shirka ya zamanto bin iyaye. Allah yana faɗa a cikin suratul Isra'i aya ta 23 zuwa aya ta 24: wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah ya hukunta babu wanda za a bautawa da gaskiya sai shi. Bayan wannan ba abin da ibiyo baya shine wa bil walidaini ihsana, sannan tare da yi iyaye kyautayi. Malamai sun fassara wannan kyautatawar shine farko ya zama biyayya, ya zama duk abin da ya zama to biyayya gare su shine kyautatawa ta farko, sannan kyautatawa da jiki, kyautatawa da abin da Allah ya hore. In ma ya bulughanna indaka al-kibara ahaduhum, in ma ɗaya daga cikin su zaka tadda girman su, aw kilahuma, ko duka biyun sun girma da lafiyarka, kaga girman su da shekarun su, fala taqul lahumu uffin, kakka zamanto cikin wanda kake maida musu magana ko kana ɗaga musu murya ko kana gaya musu magana. Wala tanharhuma, kuma kada ka hantare su a cikin maganar su ko ka musu tsawa. Wa qul lahumu qawlan karima, ka zamanto wanda yake gaya musu magana mai girma, mai kyautatawa, mai daɗi. Wa khfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma, ka saukar da kanka, ka saukar da fuka-fukanka. Kinaya ce Allah yake yi ga wanda ya je ya risinar da kansa ga iyaye, shine kamar mutumin da isanar, kamar dabbar da ta risinar da wato fuka-fukanta gare ta, minar rahma, tare da nuna Rahama ko kuma tare da nuna wato tausayi. Wa qur rabbi irhamhuma, ka ce Allah subhanahu wata'ala ka gafarta musu, ka musu rahama, kamar rabbayani saghira, kamar yadda suka raine ni lokacin da nake yaro. Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba da bayani akan mahimmancin bin iyaye a cikin Suratul Ankabut aya ta 8. Allah na cewa wasu insana biwalidayhi husna, mun yi wa ɗan adam wasiya da umarni akan ya bi iyayensa tare da kyautatawa. Abdullahi bin Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana cewa sa'altu nabiyya sallallahu alaihi wasallama, na tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal, wani aiki ne yafi soyuwa, aw ayyul a'mali aw ayyul amali ahabbu ila Allah, wani aiki ne fi soyuwa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala? Qala, yace as-salatu ala waqtiha, mutum yayi sallah akan lokacinta. Qultu thumma ay, sai ce manzon Allah, to bayan sallah akan lokaci menene kuma zan yi Allah yake ƙauna, Allah yake so bayan sallah akan lokaci? Sai ya ce birrul walidain, bin iyaye. Qultu summa ay, sai ce sannan me? Qala, ya ce al jihadu fi sabilillah, jihadi dan ɗaukaka kalmar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hadisi Bukhari da Muslim ne suka inganta shi. Haka na akwai hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ragmi anf, ragmi anfin, ragmi anfin man adraka walidayhi alkibara ahaduhuma aw kilahuma thumma lam yadkhul janna. Ya halaka, ya halaka, ya halaka daga mutumin da ya halaka ko kuma ya shiga uku, ko ya shiga uku, ya shiga uku, mutumin da ya tadda iyayensa har suka girma bai iya kyautata musu ba, har da zai zama sanadiyar kyautata musu ya samu aljanna. Duk mutumin da ya tadda iyayensa suka kai wannan shekarun bai iya kyautata musu ba, to ha magana ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hancinsa ya turbina, ya halaka, kuma ya yi rashi mai girman gaske. Da haka ‘yan uwa, yana daga cikin wato biyayya ga iyaye, samara ta biyayya ga iyaye, samun abin da zai zamanto a jin daɗi a nan duniya da lahira idan mutum ya bi iyaye, shine wato yana biyayya gare su, yana zama ne tare da yi musu wato bin su da ma'aruf, yi musu abin da ya kamata na abin da ya dace, tare da yi musu ihsani na abin da ya shafi rayuwa, sannan kuma da yi musu hidima tare da ciyar da su in ta kama, sannan kuma da biya musu bukatunsu da suke da buƙata na girma da rashin lafiya da asibiti da abin da ya shafi wannan abu da ba za su iya ba, da yi musu magana cikin sassauci da kuma tattaunawa wacce take mai daɗi a matsayinka in an ganka an san ɗa ne kai. Yana daga cikin hakkin su kai musu addu'a, ka sada zumunci da su, kuma ka nuna musu rahama, kuma ka kiyaye duk abin da zai cutar da su idan kana da hali. Yana daga cikin wato riba ta samun ko riba ta biyayya ga iyaye shine yana kawo yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawan mu a wannan zamanin za mu ga mutane sun bazama, iyayensu sun gama musu hidima, sun kai su makaranta, sun ciyar da su, sun shayar da su, sun siya musu mota, sun ba su gata da yawa. Mutum sai ya girma ya samu abin duniya, sai ya manta da iyayensa, sai ya manta suna nan, ya dinga fifita iyalansa akan iyayensa, ya dinga fifita 'ya'yansa akan iyayensa. Wannan abun ba ƙaramin kuskure ba ne ba. Yana daga cikin abin da muka tsinci kanmu a wannan al'ummar. Mutane suna yin abin da su manta da jigo wanda yardar Allah na cikin yardar iyaye. Mutane suna ganin ai iyayensu sun zama 'yan da, ba za su dinga yin abubuwan da za su dinga bibiyar su ba ko suna sauraron su ba. To kaɗan daga cikin abin da yake kawo sakamako in mutum ya bi iyayensa shine abin da muke yawan san shi, shine yalwatar arziki. Arzikinka zai yalwatu. Arziki kuma ya shafi dukiya, ya shafi hankali, ya shafi lafiya, ya shafi 'ya'ya, ya shafi tsawon rai. Duk shi ne arziki. Ba wai muna taƙaituwa ne da arziki da sunan abin da mutum zai samu na madiya na kuɗi, ko kuma abin da zai ɗauka na kadarori, ko abin da mutum zai samu na mata da 'ya'ya da wannan ba. Shi kaɗai ba ne arziki. Lafiya ita ce babban jari, ita ce babban arziki. Abinci in za ka samu na kuta yaumin ƙwallo arziki ne, sannan kuma 'ya'ya ma arziki ne.
Sannan numfashin nan da kake yi, Allah bai toshe maka hanci ba, bai toshe maka huhun ba, wala babban arziki ne. Sannan ka samu abin da zaka ci yau da gobe arziki ne. Suturan nan da muke saka arziki ne. Rashin yankewar bukatu babban arziki ne, babban arziki ne. Don haka duk mutumin da yake biyayya ga iyayensa, yana cewa su yi su yi, su bari su bari, kamar yadda ya zo a cikin Suratul Luqman, lokacin da Allah Subhanahu Wata'ala ya sa Luqman al-Hakim yake wa ɗansa wasiya akan cewa ya bi iyayensa, sai ya ce idan suka saka ka kake Allah ko ka saba wa Allah ko ka ɗauko hanyar yin da zai zamanto Allah baya so, to a nan ne aka baka dama cewar kar ka bi su, ba tare da ka musu rashin kunya ba, ba tare da ka ɗaga musu murya ba, ba tare da ka hantare su ba, ba tare da ka zage su ba. Idan sun saka ka ka saba wa Allah, to ka ƙi. Amma duk abin da suka saka ka su yi, in dai abin babu saɓon Allah a ciki, ko da zuciyarka ba ta so, ka danne, ka cije, ka bi. A ƙarshen rayuwarka ko a ƙarshen umarnin in ka bi, insha Allah za ka tadda sa'ada, za ka tadda farin ciki, za ka tadda abin da yake na yadda da Allah subhanahu, yaddar Allah Subhanahu wata'ala, tare da samun jin daɗi wanda kai ka manta. Sannan yana daga cikin albarkar bin iyaye shine mutum yana samun tsawon rai mai amfani. Akan samu tsawon rai mai amfani ga mutumin da ya daɗe yana yi iyayensa biyayya. Wannan abun kowa na son sa yau a ce tsawon rai mai amfani. Kai ka duba, babu wani makhluki a duniya wanda ka ga ya zama abin da ya zama, idan ka bibi tarihinsa ba zai gaya maka cewa ya yi iyayensa biyayya ba. Tabbas akwai shaidan a lokacin da zai dinga saka ka dinga abin da ranka yake so. Akwai annafsul ammaratu bisu, musamman ya mace in ta fara girma, shaidan zai zayyana mata abubuwa, zai nuna mata cewar ita din zai isasshiya ce, mutuniyar kirki ce, ita yanzu kaza ce, ita yanzu tana da damar da za ta yi duk abin da ta ga dama. Don haka babanta ma bai isa ba, ballantana mahaifinta. Shaidan ya naɗa mata rawani, ya sa mata wani abu a kai wanda za ka ga kamar maza suna ziga ta, ƙawaye na ziga ta, abokanai na ziga ta, za ta ɗauki kanta wata mata kubura. Kafin ta zo kuma ta yi tunanin cewar ta yadda cewar ita yanzu a ƙarƙashin iyayenta take, lokaci ya ƙure mata. Idan kuma Allah ita taimaka iyayenta tsayayyu ne a kanta, ta yi musu wannan tarbiyyar, suka mata wannan tarbiyyar da za ta bi su, suka haɗa da addu'a, to kaga wannan shine abin da ake so. Sannan idan ɗa ya zamanto cewar baya yi wa iyayensa cikakkiyar biyayya, zai faɗa cikin hannun 'yan sari, ya bi cikin 'yan shaye-shaye, ya faɗa cikin abokanan banza, ya zamanto cewar yana ya famu da rashin lafiya, ya zo ya ta fama, shi ba rayuwa ba, shi ba a mutuwa ba. Da haka albarkacin bin iyaye akwai tsawon rai tare da albarka. Sannan kuma akwai yayewar musiba. Duk wanda yake bin iyayensa yake kyautata musu, wallahi al'azim, in yayi tawassuli da wannan abun, Allah zai yaye masa damuwarsa, Allah zai ƙara masa farin ciki, ko da yana cikin rayuwa da farin baƙin ciki mai yawa, wato farin cikin da zai samu nan gaba ya fi baƙin ciki. Sannan saɓanin wannan, idan mutum ya saɓa wa iyayensa, wanda saɓa wa iyaye daga cikin manyan kaba'ira, kai ka ce ka haɗa shi da laifin zina da laifin dukkanin yanayi na kaba'ira, to in ka saka saɓa wa iyaye yana ciki. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Ala unabbi'ukum bi akbaril kaba'ir? Shin ba zan ba ku labarin wani ɗaya daga cikin manya-manyan zunubai ba?" Qalu, sai sahabbai suka ce: "Bala ya Rasulullah." A manzon Allah, ai muna son mu ji wannan labari ƙwarai da gaske, muna son mu ji menene ba ce ala ya ce al ishraku billah, saba wa Allah ko yi wa Allah shirka shine babban kaba'ira. Sannan ya ce wa uququl walidain, sannan saba wa iyaye ko kuma kin jin maganar iyaye. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Da haka ƴan uwa, muna urging ɗin kanmu mu matasa, musamman na wannan zamani, yanda zamani ya taɓarɓarce, mu dawo tun farko, mu duba asalinmu, mu duba gidanmu, mu duba ɓarakanmu, mu duba ɗakunanmu, mu duba foundation ɗinmu. Me yasa muke samun waɗannan matsala? Me yasa kasuwa ta bata ci? Me yasa rayuwata ta taɓarɓarce? Me yasa nake fuskantar matsaloli a inda duk inda naje? Shin alaƙarka da mahaifiyarka mai kyau ne? Shin inda ka ajiye mahaifiyarka ya dace ka ajiye ta? Shin yanda kake magana da mahaifiyarka daidai ne? Shin yanda kake magana da mahaifinka daidai ne? Shin kana kyautata masa? Me kai masa da ransa ya ɓaci, ka sa shi ya yi kwanan baƙin ciki da kake tunanin cewar a yanzu abin da kake yi ba hakkinsa ba ne a kanka?
Shin Allah yana fushi da kai ko baya fushi da kai akan iyayenka? Shin ka yi iyakacin ƙoƙarinka? Shin yau ka je wurin mahaifiyarka ta maka addu'a? Shin ka yi abin da mahaifinka zai ce maka Allah ya maka albarka? Shin ka yi abin da mahaifiyarka za ta kalle ka ta ce maka Allah ya maka albarka? Wayannan su ne gishirin tafiya. Amma lokacin da muke matasa, muke yara, ba za mu gane wannan ba. Lokacin da muke rayuwa ta adolescence, muke period na adolescence, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, da biyu har 25 har 30, ba ma ganin wannan. Sai mutum ya girma ya wuce wannan shekarun, rayuwa ta fara saka shi a gaba, sai ya ringa tunanin dama yanzu ya je wurin mahaifiyarsa ya nemi yafiyarsa, dama kaza. Sai kaɗan ne daga cikin waɗanda Allah ya yi wa dangantakar suka samu abokanai na kirki, suka samu cycle na kirki, suka samu abokanan da za su ringa taimakon su, waɗanda suke jin maganar iyayensu irinsu. Yanzu da abin da muke gani yana faruwa a social media, duk rashin biyayyar iyaye ne, duk rashin zama a wurin iyaye ne. Ko da iyayen ba su da cikakkiyar karatu, amma iyayen yanzu, iyayen da sun san abin da suke yi, sun san kara, sun san yakana, sun san abin da yake wakana. Amma yanzu yara sun balle, wasu ma ba sa zaune a gidansu, wasu ma ba sa nan. Saboda me? Saboda suna ganin iyayensu talakawa ne, suna ganin iyayensu jahilai ne, ba su da karatun boko, ba su da karatun addini. Suka balle musu, su kuma suka yi suka samu duniyansu, su zo su wulaƙanta su, su ƙyale su. To mutum zai samu albarka a rayuwarsa ba? Wallahi alazim, duk abin da Allah zai haɗa shi da girman sa da zatin sa da kuma rashin saba masa, to wannan abun ba ƙaramin girma ne da shi ba. Wani malami yake cewa: ma rida illahi illa bi rida'il walidain, ma qada'ul qawl illa bi hanan al abawain, fa ahibbu abawaykum litakunu su'ada, wabtagu ruha fida'an tajidu khairal jazaa'i. Babu yaddar Allah in babu yaddar iyaye, sai dai abin da iyaye suka saka ka saba wa Allah. Malamai da yawa sun kawo maganganu masu alfanu matuƙa da gaske akan bin iyaye. Shekul Islam Ibn Taymiyya, Allah ya ƙara rahmatullahi alaihi, yana cewa bin iyaye wajibi ne duk da dukkanin yaddan malamai da dukkanin jam'i, wato ijma'in musulmi gaba ɗaya na duniya. Kowa ya yarda cewar bin iyaye yana daga cikin abin da ya zama wajibi kowane mutum ya yi shi, kuma yana daga cikin a'zamul wajibat ba'da tauhidi, kuma yana daga cikin manyan manyan wajibai bayan tauhidi. Da haka bayan tauhidi babu wani abu da ake son mutum ya yi bayan tauhidi, rashin saba wa Allah, shi da mutum ya bi iyayensa. Yau da za mu koma gidajenmu gaba ɗaya, mu je mu nemi yafiyan iyayenmu, mu bi su sau da ƙafa, mu kyautata musu, mu yi musu abin da ya dace, su yi mana addu'a, wallahi al'azimu da mujtama ɗinmu ya gyaru, ga society mu ya gyaru, da yanzu mun zama cikin waɗanda muke cikin gaba-gaba a masallatai, da mun zama mutanen kirki. Ba sai mun dogara da gwamnati ba, ba sai mun dogara da wani mutum ba, ba sai mun dogara da wanda zai ɗauka ibamu ba. Wallahi hanyoyin buɗin mu za su fito ta inda ba ma tunani. Wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wallahi zaka samu. Ina gaya mana, da yawa daga cikin 'yan kasuwan nan, mu je mu tambaye su mu ji. Da yawa in kana interview da 'yan kasuwa, zaka ji gaba ɗaya wani sunan plazarsa ma sunan mahaifiyarsa ce, wani sunan kamfaninsa sunan mahaifinsa ne, wani rijistar da iwa kasuwarsa da kamfaninsa da sunan mahaifiyarsa ne, wani shagon da ya buɗe mahaifiyarsa ce ta buɗe masa shi, wani yaran da aka ɗauka a shagon mahaifiyarsa ce ta ɗaukan masa su. Ko za su cuce shi, yana kallon wannan biyayyar da iyo mahaifiyar nan tasa, Allah ba zai kaskantar da shi ba, zai wulaƙanta shi ba. Wallahi al'azim, duk ka je ka gani, yawanci in kana ganin Rahama Plaza, Maimuna Plaza, wace ce Halima Plaza, kaza Sadiya Plaza, wala duk sunan mahaifiyar yawancin masu wa'annan plazojin. Wannan mun sani, muna gani. Yana neman albarkar mahaifiyarsa ya buɗe, kuma in tana da rai ta zo ta buɗe. Kuma wasu daga cikinsu ma in sun mutu, ya ware shago guda ɗaya ko guda biyu ya zama sadaka jariya ga wannan mahaifiyar, ya zama sadaka jariya gare ta, ya zama sadaka jariya gare ta, saboda ya san ba zai iya biyan ta abin da ta yi masa ba, tun daga ɗaukan cikinsa zuwa raino zuwa haihuwa, wata mata mutu a wajen haihuwar, zuwa shayarwa, zuwa tufatarwa, zuwa kula, zuwa tashi da safe ta masa wanki, zuwa makaranta. Duk muna da hasara da haƙƙi akan duk waɗannan abubuwan, ba za mu iya biyan sa shi ba. Amma a babin ihsan da muke musu, sai mutum ya fito ƙwaro-ƙwaro ina nan cewa mahaifiyarsa ce. Wata mahaifiyar tasa a wulca zai kawo ta, ta zo ta yanke zaren da za a buɗe waje a yi, wani ya yi tafi, wasu su yi kabbara, wani Ya dinga fitar da zakkar ta hanyar mahaifiyar tasa, ya dinga ɗauka yana bada. Wani ko mahaifin nasa ne zai zo ya masa. To shaka Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa wajibi ne da dukkanin yaddan kowane irin musulmi na duniya cewar wajibi ne a yi iyaye biyayya. Wallahi al'azim, duk wanda yake so ya gyara tsakaninsa da ubangijin shi bayan ya gyara shi da ubangijinsa, to Allah ba zai karɓe shi ba har sai ya ji ya sirranta shi da iyayensa. Kuma daga abin da za ka sami yadda Allah a kansa kai tsaye, da abin da iyaye suka gaya maka, ce musu to, ko da ranka na so ko da ranka baya so, ka buɗe baki ka ce musu to, ka amince. To wannan to ɗin, wallahi baka san irin farajin da Allah zai maka ba, san farajin da Allah zai maka. Da yawa ana kawo kissoshi da mutane da yawa, mutum ya je ya aure yana wulaƙanta mahaifiyarsa saboda matarsa tana wulaƙanta mahaifiyarsa, kuma ya fi son matar akan mahaifiyarsa. Ya zauna yana mata wani abu, ya gina mata gidan da bai kai bai batta kaza kaza kaza. In ta kira shi ya dinga jin kamar an takura masa. Wannan hasara ce da kaico da musiba. Babu makhluki a duniya da zaka ɗauko ko mace da zaka ɗauko a duniya baka nuna mata muhimmancin mahaifiyarka ba. Idan ba za ka iya girmama mahaifiyarta ba, to kar ka bari a wulaƙanta naka mahaifiyar. Min babu aula ka kwatanta wurin girmama mahaifiyarta, kuma ka nuna mata cewa mahaifiyarka mahaifiyarta ne, mahaifiyarta mahaifiyarka ne. Kuma duk abin da ya kama na abin da za ka yi wa mahaifiyarka, ka ɗora wa iyalinka ta yi masa, ta yi mata, shine zaman lafiyar iyalinka. A Shekul Islam Ibn al-Qayyim al-Jauzi rahimahullah yake cewa yana daga cikin manya-manyan samun jin daɗi a duniya da lahira shine mutum ya bi iyayensa. Bin iyaye yakan sa mutum ya samu nutsuwa, bin iyaye kan sa mutum ya sami jin daɗi na duniya. Fa innal jaza'u min jinsil amal, lalle sakamako mai alkhairi ko sakamako na sharri yana daga cikin dangin aiki da mutum ya aikata. Hatta 'ya'yanka in ka haihu kaga suna maka biyayya, to ka kula, ka lura, ka bi cewar kai ma fa sakamakon abin da kai wa iyayenka ne fa. Idan 'ya'yanka suka maka kin ji, in ba Allah ne ya kaddara za su yi ba, to wallahi ka duba ka gani. Muna da kissan wani mutum ya je kashe mahaifinsa, ya kai shi bayan gari, ya ɗora shi akan dutse, ya ɗora dutsen, ya rotsa, ya yanka shi a wannan waje. Mutumin nan ya zo ya manta ya yi wannan abu, ko don ya ci dukiyarsa ne, ya zo ya tashi shi ma ya haihu, ɗansa ya girma, ɗansa wata rana ya ci kwalarsa, ya tafi da shi wannan waje, kusa da wannan wajen zai kashe shi a wani waje, ce a'a, ba a nan za ka kashe ni ba, a can za ka kashe ni, saboda ni ma a nan na kashe mahaifina. Wata ruwaya take cewar a'a, mahaifiyarsa ce ta ce masa kar ka kashe shi a nan, ka kashe shi a can wurin, a can ya kashe mahaifinsa. Ya ja shi a wajen, ya kwantar da shi, ya kashe shi. What goes around comes around. Duk abin da ka aikata, wallahi al'azim, in dai ba ya fiya ka da ma auren Allah ba, sai ya dawo maka. Wannan yana daga cikin babban abin da ake tsoro a cikin rayuwar duniya. Idan kai abu kana ganin kamar ka sha, in ka manta, wallahi sai ya dawo maka. Haka Ibn Qayyim al-Jawziyya abin da ya ce kenan, innamal jaza'u min jinsil amal. Idan ka yi wa iyayenka abin kirki, to zaka samu abin kirki a tattare da 'ya'yanka na tsatsanka. Idan ka kuma muzanta musu, ka munana musu, wallahi al'azim sai an munana maka kai ma, saboda mutum bai fi mutum ba, wanda ya fi kowa a wajen Allah wanda ya fi jin tsoron Allah. Imam Nawawi, Allah ya kara Allah ya masa rahama, yake cewa malamai sun gama yadda akan cewa akan wajibcin biyayya ga iyaye da kuma haramcin saba musu, in dai iyaye ba sun ce a saba wa Allah ba. Kamar yadda muka faɗa, in dai iyaye sun ce a saba wa Allah, to ba za mu buɗe ƙofar saba wa Allah ba. San haka in sun ce a saba wa Allah, a nan ne mutum kar ya aikata abin da zai aikata. Yana daga cikin ƙarfin biyayya ga iyaye subhanahu wata'ala shine biyayya ga iyaye, Allah ya ƙara musu yarda da rahma, shine mutum ya guji addu'arsu. Muna da labarin Jurayj wanda ya zo a cikin hadisi ingantacce. Jurayj ya tada sallah, mahaifiyarsa ta kira shi, take cewa ya Jurayj, ina neman ka. Ya ce Allah, ga uwata, ga sallah. Yana cikin sallah da bata amsa ba, sai da bai amsa ba sai ta ce insha Allah sai ka haɗu da sharrin mata saboda baka amsa kira na ba. Sai da kawai haɗu da shi saboda ƙarfin bakin uwa, sai da ya haɗu da wannan sharrin, Allah ya wanke shi. Amma wannan abu ya zama mana izina gare mu, shine ya zamanto cewar duk abin da iyayenka suke so ka aikata musu, Kar ka bari su yi fushi, su maka baki ko su maka mummunan addu'a, don tabbas sai ta hau kanka, tabbas sai ta hau kanka. Imam al-Qurtubi, Allah ya kara masa yadda, yake cewa Allah ya yi muƙarana, ma'ana ya haɗa biyayya ga iyaye tare da hakkinsa, a inda yake cewa wa bil walidaini ihsana. Bayan wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya, sai ce wa bil walidaini ihsana. Bayan yi wa Allah biyayya, babu wani abu da yake da girma sai a yi wa iyaye biyayya. Don haka wajibcin biyu iyaye biyayya yana da girma matuƙa da gaske. Imam al-Hasan al-Basri yake cewa bin iyaye yana daga cikin abin da yake wato ɗaukan abin da ka mallaka ka yi musu ihsani shi, sannan ka ba su abubuwan da Allah ya baka umarni ka ba su na ƙin na abin da zai faranta musu da kuma ƙin saba musu. Imam Sufyanu Thauri yana cewa wanda ya yi wa iyayensa biyayya, wanda ya yi iyayensa biyayya, to Allah fa ba zai kalle shi da wani idanu ba sai fa idanun girma da idanun rahama da idanun tausayi da idanun soyayya. To in ka je gobe kiyama, babu wani abu da Allah zai kalle ka da shi in kai mai yi wa iyayenka biyayya ne sai idan rahama, sai idan mutunci, sai idan jin daɗi, sai kuma tsira, sai shiga aljanna. Imam Ibn al-Jauzi yana cewa mai hankali shine wanda isan girman iyaye bayan sanin girman Allah da kuma neman yardar Allah ta hanyar yi wa iyaye biyayya. Wanda kuma mara hankali shine wanda yake neman saba wa Allah, yake neman saba wa iyaye, wanda yake neman kaskanci, shi yake neman saba wa Allah da iyaye. Al-Imam Abdullahi ibn Mubarak yana cewa yana daga cikin cikar mutum, cika ta bin iyaye, shine mutum ya dinga yi wa iyayensa addu'a a raye da musu addu'a lokacin da suka mace. Sannan a ƙarshe, yana daga cikin abin da zai zama sakamako mai girma ga mutum shine idan sun mutu ya musu sadaka jariya da zai sa Allah ya kai musu kabari. Shi yasa a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa duk mutumin da ya yi wa iyayensa addu'a, Allah zai ɗauki addu'an nan ya kai musu ita kai tsaye cikin kabari, kamar yadda ya nuna a asar da yawa. Akwai addu'o'in da in mutum ya yi ana bujirowa mamaci a cikin kabari, musamman idan Allah ya sa iyayen sun yi ‘ya'ya tarbiyya ta gari, addu'a takan je musu a cikin kabarinsu. Sannan a jan hankali a nan, bayan tarbiyya da iyaye ya kamata su bi, iyaye ya kamata su jajirce su ci gaba da haƙuri wurin 'ya'yansu tarbiyya don su samu wannan tagomashi, don su samu wannan garaɓasa, don su samu wannan gwaggwaɓar lada da jin daɗi duniya da lahira. Ɗa na gari sila ce ta shiga aljanna. Ɗa na gari sila ce ta ɗaukaka aljannar aljanna. Ma'ana, idan uba na aljanna da bata kai ta ɗansa ba, to Allah in ya so zai haɗa su da shi. Wallazina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum bi imanihim alhaqna bihim dhurriyyatahum. Za mu haɗa su da zuriyarsu a cikin aljanna. Idan uba na son ganin 'ya'yansa in suna aljanna, Allah zai ɗaukaka ɗansa ya kai shi wajen. Idan uba yana son ganin 'yarsa, shi ma haka ne, amma sai ya mata tarbiyya, ya ɗora ta akan siratul mustaqim, ya ɗora ta akan hanyar neman aljanna da hanyar neman duniya. Kan mu taƙaita da neman duniya kaɗai, kan mu taƙaita da nuna wa 'ya'yan muhimma na neman duniya da arziki kaɗai. Farkon abin da za mu fara sa 'ya'yanmu a kai shine neman aljanna, neman yardar Allah, neman yardar su, ilimin sanin Allah, ilimin sanin manzon Allah, yadda za su yi sadaci Qur'ani, yadda za su san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yadda za su san dokoki, yadda za su san yadda ake shiga, yadda za su san cewa wannan daidai ne, wannan kuskure ne. Sannan a ɗora su akan ilimin sanin duniya na irin abin da ya shafi lafiya, abin da ya shafi engineering, abin da ya shafi IT, abin da ya shafi physics, abin da ya shafi economy, don su amfani da wannan don su gyara duniyarsu da lahirarsu. Sannan yawan addu'a ga 'ya'ya yana da matuƙar tasiri da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar muhimmanci akan idonsu da bayan idonsu. In yaro ya yi abin kirki, a kalle shi a ce Allah ya maka albarka, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka fi haka, Allah ya kyare min kai, Allah ya zamanto gatanka, Allah ya kiyaye min kai. Wannan addu'a tana da matuƙar muhimmanci. Sannan a bayan idonsa, idan kun yi sujjada, iyaye ana ku ci gaba da yi wa 'ya'yanku addu'a. Wannan addu'ar ita ce abin da kuka shuka kuma za ku girbe ta nan gaba.
A kanka a cikin kabarinku ko kuma a tsufanku. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya samu cikin waɗanda za su dinga iyaye biyayya, ya samu haɗa mu da iyayenmu a aljanna. Zan rufe da wata kissa ta wani mutum. Kamar yadda muka sani cewa ya zo ya nemi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ya tsaya ya yi wa iyayensa biyayya, ya yi wa iyayensa hidima, har manzon Allah ya wafati bai zo ya tar da shi ba. Manzon Allah ya masa addu'a, ya ce masa mutumin kirki ne, in ya zo kuma masa bishara da abin alkhairi. Saboda me yasa? Saboda darajar mahaifansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yakan nuna cewar in har umara ko aikin hajji zaka iya haƙura da shi, in dai iyayenka suna da rai zaka yi musu. Har jihadi manzon Allah yakan iya barin sahabbansa ya ce su zauna su yi wa iyayensu hidima, shi ma jihadi ne mai zaman kansa. Ya Allah, ka ba mu ikon yi wa iyayenmu hidima. Ya Allah, ka ba mu damar yi wa iyayenmu abin da suke so. Ya Allah, waɗanda iyayensu suka rasu suna cikin kabari, ya Allah ka yafe musu. Allah ka samu dinga jin maganar su. Allah ka samu rabu da su lami lafiya suna farin ciki da mu. Wa akhir da'awana alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, kuna tare da mu a cikin shirinmu na zauren malamai, inda Sheikh Abdullah Abdulwahab, malami a Jami'ar Bayero da ke Kano kuma daraktan Markaz Khulafa'ur Rashidin da ke Sharaɗa Kwanar Ganduje, ya yi mana bayani akan bin iyaye. Da haka kuma za mu leƙa wasu daga cikin masallatan Juma'a domin jin huɗubar Juma'a. Ku dakace mu.
'Yan uwa, wannan khutba ta mu ta yau ta yi magana ne akan kulawa da ainihin wata rana wacce take mai daraja da kima da falala. Wannan rana ita ce ranar Juma'a. Muna gode ma Allah bisa ni'ima da ya mana, ya ba mu wannan rana kuma ya sa mu cikin al'umma ta musulunci. Muna shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, Annabi Muhammadu bawansa ne, shine ya aiko shi, shine mafi alkhairin dukkan wani wannan aka aiko, shine mafi cikar dukkan wani shugaba. Tsira da aminci su tabbata gare shi da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, yan uwa, ku ji tsoron Allah, ku gode ma Allah a bisa ni'imomi da Allah madaukakin sarki ya yi muku da kuka samu kanku a cikin wannan musulunci, da kuma irin baiwa da Allah ya yi muku na fifice-fifice daga cikin irin ranaku da Allah madaukakin sarki ya zaɓan muku ta wannan rana. Lallai mu sani mafi alkhairin ranaku ita ce rana ta Juma'a. Tana da falala, tana da hukunce-hukunce. Lallai ku sani muminai, wannan rana ta Juma'a rana ce da ahalin musulunci suke haɗuwa a cikin sati sau ɗaya a masallatai, kuma rana ce ta ainihin ibada, rana ce ta yi ma Allah da'a. Lallai mu sani wannan rana tana da falala a bisa sauran ranaku. Yana daga cikin irin falalar da take da shi, shi ita ce mafi ficiyar ranaku ga baki ɗaya. Ya zo daga hadisi wannan Abi Huraira ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Zalla sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin rana, mafi alkhairin wuni da rana ta fito a cikinsa shine ranar Juma'a. A wannan rana Allah madaukakin sarki ya halicci Annabi Adam a cikinsa. A wannan rana aka shigar da shi aljanna. A wannan rana Allah madaukakin sarki ya fito da shi daga cikin aljanna. A wannan rana Allah madaukakin sarki zai tashi alƙiyama. Yana daga cikin falala da wannan rana take da ita shine Allah madaukakin sarki yana amsa addu'ar masu addu'a a cikin wannan rana. Shi ma Abi Huraira ya kawo hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce Annabi ya ambaci ranar Juma'a Ya ce a cikin ranar Juma'a da akwai wata rana, da akwai wani sa'a, wani lokaci ko wata awa, bawa ba zai dace ba, musulmi yana tsaye yana sallah yana roƙon Allah, duk abin da yake roƙon Allah face Allah madaukakin sarki ya masa wannan ni'ima. Suka ce mafi kusancin wannan maganganu shine lokacin da liman ya zo ya hau kan mumbari, a daidai wannan lokacin duk abin da kake faɗa ma Allah a zuciyarka Allah yana karɓa, ko kuma bayan sallar la'asar har izuwa ainihin faɗuwar rana. Yana daga cikin falala ta wannan rana, dukkan mutumin da ya sammako to ya sani duk taku ɗaya da zai yi daga gidansa zuwa masallacin Juma'a, to Allah maɗaukakin sarki yana rubuta masa lada na mutumin da ya azumi da kuma tsayuwa ta dare na shekara guda. Daga gidanka ka fito ka taho masallaci, duk abin da kai a cikin lada kake har ka zo ka zauna a cikin masallaci, Allah zai rubuta maka kaman kwatankwacin mutumin da ya azumi na shekara guda ko kuma ya yi tsayuwar dare na shekara guda. Kwatanta ladan da irin kuma wahalar daga gidanka kawai ka taho masallaci. Hakanan an rawaito da hadisi daga Aus, Allah ya kara masa yadda, ya ce na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da ya wanka ya ainihin shirya ya tafi a ƙasa bai hau abin hawa ba, ya kusanci liman ya zauna kusa da liman ya saurara bai yi wasa ba, to Allah maɗaukakin sarki zai rubuta masa lada na ainihin kwatankwacin shekara guda, tsayuwarta da kuma azuminta. Yan uwa, wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Yana daga cikin ainihin alheri na wannan rana shine dukkan mutumin da ya wafati a cikin wannan rana ya koma ga Allah, ana yi masa kyakkyawan zato, yana cikawa da kyakkyawan sakamako, domin yana kuɓuta daga ainihin fitina ta kabari. An rawaito hadisi daga Abdullahi dan Umar yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu mutumin da zai mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a face Allah madaukakin sarki ya tsare shi fitina ta kabari. Yana daga cikin falala ta wannan rana shine yin sallah ta asuba a cikin jama'a tun daga farkon ranar ka fara kanka ka buɗe wannan lokaci da ainihin alkhairi mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificiyar sallah ita ce sallar da mutum ya yi ta da asubahi ranar Juma'a a cikin jama'a. Lalle mu yi ƙoƙari wurin halartar sallar asubahi ranar Juma'a domin samun wannan alkhairi. Ya ku yan uwana musulmi, mu sani wannan rana tana da hukunce-hukunce, tana da ladduba wanda dukkan musulmi wajibi ne ya siffantu da waɗannan ainihin abubuwa, sannan kuma ya ribaci waɗannan ainihin abubuwa waɗanda suke a cikin wannan rana ta Juma'a. Annabi sallallahu manzo Ubangiji yana faɗa mana, ya ku mutane, idan an kira ku ranar Juma'a ku tafi Juma'a, to lalle ku gaggawa zuwa ambatan Allah, ku bar kasuwanci. Wannan shine mafi alkhairi a gare ku, shine kuma mafi dacewa a tattare da ku. A huɗu ba ta biyu ma abin da ta kunsa kenan. Lalle mu sani bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron haɗuwarmu da mummunan sakamako. Lalle mu kiyaye, waɗanda suka ji tsoron Allah su ne Allah maɗaukakin sarki yake karewa daga faɗawa cikin dukkan wani mummunan abu, kuma yake kare su daga faɗawa cikin baƙin ciki. Yana daga cikin kurakurai da mutane suke ranar Juma'a shine wasa da Juma'ar ita kanta, wulaƙanta ainihin ranar ita kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle mutane su hannu daga barin ainihin zuwa Juma'a, su daina zuwa, su ringa zuwa Juma'a, su hannu daga wannan rana, su daina wasa da ita, ko kuma Allah maɗaukakin sarki ya yimki a cikin zukatansu, sannan su zamanto ainihin mutane ne rafkanannu. Dukkan mutanen da suke wasa da ranar Juma'a, ba sa halattarta, suke barinta, suke wulaƙanta ta, lalle Allah maɗaukakin sarki zai yimki a cikin zuciyarsu, zai ainihin yi musu ainihin sakamako wanda yake mummuna. Lalle mutane su ji tsoron Allah, su kauce ƙin zuwa Juma'a. Abinda hadisin yake nufi kenan. Yana daga cikin kurakurai manya-manya da mutane suke wulaƙanta halattar hutuba ta liman, yin wasa da abin. Wani lokacin za ka ga mutane sun zo lokacin da ake tsakiyar huɗuba, wani lokacin ma sai an ƙare.
Yayin da a wani lokacin wani ma sai an tafi raka'a ta farko, an je ruku'u, sannan zai ɗauko da dumarsa da gudu ya taho masallaci. Duk alkhairin da aka faɗa na farko ya rasa shi. Wannan yana daga cikin ainihin kurakurai manya-manya. A wani gefen, idan ya zo ya rasa wani abu kuma, sai ya zamanto yana ƙorafi. Wannan ladan da ya baro a baya, da ya bar duk abin da yake ya zo ya saurara, kwata-kwata bai huce awa 1 ba ko awa 2. Ya zo daga hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya wanka ranar Juma'a, wanka irin na janaba, ya ainihin wanka kamar yadda aka umarce shi ya wankan Juma'a, sannan ya tafi a farkon lokaci, to kamar mutumin da ya sadaka da raƙumi ne ko raƙuma. Duk mutumin da ya tafi a sa'a ta biyu, ya tafi da wurwuri, ya yi ƙasa da wancan kaɗan, to kamar mutumin da ya sadaka da ainihin saniya ne. Duk mutumin da ya tafi a sa'a ta uku, kamar mutumin da ya sadaka da rago ne. Duk mutumin da ya tafi a sa'a ta huɗu, kamar mutumin da ya yanka ainihin kaza ne ya sadaka da ita. Duk mutumin da ya ainihin tafi a sa'a ta biyar, kamar mutumin da ya ba da sadaka kwai ne. Idan maliman ya zo, sai mala'ikun da suke sauraron wannan abu, suke ainihin rubuta mutanen da suke zuwa masallaci, sai su naɗe na karatu, su ma sai su haɗu wajen zikiri. Ba kai a cikin wannan littafi da za a sa sunanka a cikin waɗannan lokaci. Lalle muna daga cikin abubuwan da ya kamata lalle mu kula. Yana daga cikin kurakurai manya-manya da mutane suke yi shine mutum da daddare ranar Alhamis ya ƙi kwanciya da wuri, har ya ja kansa zuwa wani lokaci da zai jirkintar da shi ga barin yin sallar asubahi. Ya fara da zunubi wannan yake mai girma daga cikin zunubai, shine yin bacci ranar Juma'a da safe ba tare da ya yi sallar asubahi cikin mutane ba. Yana daga cikin takaitawar bayin Allah da kuma wasa da sallar Juma'a da wulaƙanta ta shine barin su yin wanka da sa turare da goge baki da sa tufafi mai kyau. Ranar Juma'a so ake a ganka ka bambanta da sauran irin ranaku. Duk abin da kake a suturarka daban take, ka wanke jikinka, ka sa turare, ka yi ashuwaki, duk abu da yake wannan yake mai kyau da zai iya jan hankali, lalle a ganka daban take. Dama rana ce ta Idi wacce take karama. Lalle mu kasance wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana: al-ghuslu yawmal juma'a wajibun ala kulli muhtalimin. Wanka ranar Juma'a wajibi ne akan dukkan wani mutum da ya balaga. Wajibi ne mutum ya yi wanka, ya ainihin goge bakinsa, sannan kuma ya sa turare idan yana da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani mutum da zai wanka ranar Juma'a, ya yi tsarki gwargwadon irin yadda zai, sannan ya shafa turare daga cikin irin abin da Allah ya hore masa, sa tufafi masu kyau, sannan ya fita zuwa masallaci, bai raba tsakanin mutane guda biyu ba, ya yi sallah kamar inna Allah maɗaukakin sarki ya umarce shi, ya yi shiru yayin da liman yake huɗu ba, face Allah maɗaukakin sarki ya gafarta masa zunubansa na wannan Juma'a da wata Juma'ar mai zuwa. Babu alkhairin da ya fice wannan. Yan uwa, mu yi ƙoƙari wajen halartar Juma'a akan lokaci. Wannan huɗubar da mutane suke ganin ba sai sun saurara ba, ita ma tana daga cikin abubuwa masu alkhairi, masu falala da yawa. Idan kana zuwa ka saurari huɗubar, ko da an samu akasi, liman bai cika lokacin da zai tada sallah ba, to ba za ka rasa wannan sallar ba, barantana har ta kai ga kayi korafi akan liman. Wannan shi ma bawan Allah ne, kamar inda kowa yake kuskure, shi ma zai iya kuskure. Mutum ne kamar kowa, ba masumi ba ne. Da yawa mutane idan sun zo sallar Juma'a a makare sai suka rasa sallah, to kuma sai haushinsu ya huce kan liman, sai a ce laifin liman ne. Watakila a shekara guda ba a taɓa samun irin wannan akasin ba. A shekara guda Juma'a nawa kake da ita, amma baka taɓa samun irin wannan ba? Watakila sakacin ma naka ne, ba ma watakila ba ne, naka ne, domin da ka bi waɗancan ƙa'idodin da baka sami kanka a cikin wannan ainihin abu ba. Wannan ladan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wannan ya tafi a sa'a ta farko, kai ka san dai mutumin da ya sadaka da raƙumi da mutumin da ya sadaka da ƙwai, darajar su ba ɗaya bace, ƙimar su ba ɗaya bace, albarkar su ba ɗaya bace. Da ka tafi da wuri, da baka irin wancan asara ba. Yan uwa, mu ringa yi wa malamanmu da limamanmu uzuri, mu ringa yi musu uzuri. Kamar yadda kake da buƙata, haka suke da buƙata. Duk lokacin da aka samu wani akasi, liman zai tada sallah ƙarfe 1, sai aka samu akasi ya ƙara minti 5 ko 10, to ka yi haƙuri da abin da ya ƙara.
Hakanan idan aka sami akasi, zai tada sallah ƙarfe 1, sai ainihin huɗubar da ya zo da ita sai ta yi gajeriya, sai tada sallah ƙarfe 1 saura minti 5 ko ƙarfe 1 saura minti 10. To kai masa uzuri, mutum ne ɗan uwanka, kamar yadda kake mutum ko da yaushe kana iya kuskure, shi ma zai iya kuskure. Yan uwa, mu ringa yi wa kanmu adalci, mu ringa yi wa kanmu adalci, mu ringa kyautata wa kanmu zato. Idan muka yi haka, za mu samu tsira da aminci a wurin Allah Madaukakin Sarki ga baki ɗaya. Mu sani Allah Madaukakin Sarki yana faɗa mana mafificiyar rana ita ce ranar Juma'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yawaita yi min salati, domin salatinku ana bijiran min shi a wannan rana. Mu yawaita yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan rana. Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillahi wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim.
ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، ‘yan uwa masu albarka musulmi, a wannan lokaci, a wannan yammaci, a wannan kutuba tamu ta yau, da farko ina yi wa kaina wasiya da 'yan uwa musulmi da mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a dukkanin al'amarinmu, a dukkanin mu'amalat, a dukkanin rayuwarmu gabaki ɗayanta. Mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shine mutum ya hana kansa abin da Allah ya hana shi, ya sa kansa wajen yin aikin abin da Allah ya umarce shi ya yi, ya zama mai kaf-kaf a cikin abin da ya shafi rayuwarsa da addininsa. Duk abin da zai yi, ya ga me Allah subhanahu wa ta'ala yake umarni da shi. Duk abin da zai yi, ya ga me Allah subhanahu wa ta'ala kuma yake hani da shi. Allah subhanahu wa ta'ala, kalma ta jin tsoronsa ta zamanto wasiya daga gare shi zuwa ga bayinsa. Allah ya ce, haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda muka ba wa littafi gabaninku da ku kanku al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da ku ji tsoron Allah. Idan kuma kuka kafirce wa ni'imomin Allah da ayoyin Allah, to ku sani cewa duk abin da yake na sama da ƙasa da abin da yake tsakaninsu, dukan ikon Allah ne, mallakinsa ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da tsoratar da mu wajen abin da ya shafi sha'anin tsoronsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutanen gabaki ɗaya, ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, domin cewa girgiza ta ranar alƙiyama girgiza ce mai girma. Wata rana ce da za ku ganta saboda tsananin firgici da tsananin tashin hankali, wacce take shayar da jariri za ta watsar da shi, ta jefar da shi, ta manta da sha'aninsa. Ka duba ka gani irin yadda uwa take son ɗanta, ba ta so daidai da ƙwaro ya zo kusa da shi ya taɓa shi da lafiyarsa. Amma saboda irin firgici da tashin hankali na irin wannan rana, mai shayarwa za ta wato manta da ɗanta, ta manta da shi da shayarwarsa. Haka ma wacce take ɗauke da ciki, ko ya kai lokacin haihuwa ko bai kai ba, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wato za ta ɓarar da shi ko kuma ta haife shi. Wannan za ka gani a wannan rana, za ka ga mutane suna maye, sun fita daga cikin hayyacinsu, kuma alhali ba buguwa suka yi ba, ba wani abu suka sha ba. Allah ya ce sai dai tsananin azaba ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ce tsananin azaba ne da suka gani da musiba da tashin hankali ta irin wannan rana wacce take mai girma, wacce Allah subhanahu wa ta'ala yake ta tunatar da mu, yake ta wato kiranmu da mu shirya mata wannan rana ɗin. Ba waɗanda za su kasance a cikin wannan rana ɗin cikin nutsuwa sai waɗanda wato suka zo wa Allah subhanahu wa ta'ala da kyakkyawar zuciya. Ya zama dole ne, ya zama wajibi a gare mu duk abin da za mu mu tsarkake zukatanmu. An wayi gari a wannan lokaci, a wannan ranaku, a waɗannan lokuta, al'ummar musulmi sun gafala wajen abin da zai tsarkake musu zukatansu, abin da ya shafi tauhidi, abin da ya shafi kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala, abin da ya shafi riko da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake na gaskiya, na haƙiƙa. Dukkanin irin waɗannan abubuwa an waye al'umma sun watsar da shi. Saboda haka sai zukata suka zama a cikin gafala wacce take mai nisa. Ya zamanto wajibi Ya zamanto muna tunawa kanmu irin waɗannan kalmomi na tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana a cikin littafinsa mai girma: ya ku mutane, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum wakhshaw yawman. Yana dai sake gargaɗin mu da mu ji tsoron wannan rana ta alƙiyama. Wakhshaw yawman la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Wata rana ce da za ta zo mahaifi ba zai amfanar da abin da ya haifa ba na ɗansa ko ‘yarsa da wani abu ba, abin da zai iya amfanar da shi. Haka nan ma ɗa da aka haifa ko ‘ya ba za su iya amfanar da iyayensu wani abu ba a wannan rana, kawai sai abin da mutum ya aikata. Wannan shi yake nuna maka cewa lallai babu maganar ɗan adam ya rayu akan cewa kama ra'aitan nasa ya fa'alun, kawai yadda mutane suke ta yin addini iya san ransu, yadda ƙofofi na bidi'a da ƙofofi na sababbin addini suke ta buɗewa. Lalle wannan alamu ne da yake nuna mana ƙarshen duniya, da yake nuna mana kuma wato nisa ga hanyoyi na Allah subhanahu wa ta'ala. To mu sani a wannan rana kai mahaifi baka isa ka amfanar da ɗanka ba, duk irin san da kake masa, kai ma ta kanka kake. Haka ma ɗa duk irin kusanci da kai da biyayya ba zai amfanar da kai komai ba. Shi sa gidan duniya gida ne na aiki, bayin Allah ku sani. Aiki amma ba kowane iri ba, ba kowane irin tarkacen aiki zaka kwaso ka sa wa Allah baka ce shi ma ibada ne, bauta ne. A'a, ka bi wato hanyar da aka turo annabawa da manzanni suka isar da saƙo cikakke na Allah subhanahu wa ta'ala, cewa a bauta wa Allah shi kaɗai babu tarayya, a tsayi da kalma ta tauhidi ba tare da an haɗa Allah da wani ba, a tsantsanta bauta, sannan a san girman Allah, a yi masa ɗa'a da biyayya, sannan a bi Allah da ɗa'a da biyayya da manzanninsa da annabawansa da girmamawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da gaya mana cewa a cikin irin rayuwar da muke ta ɓarna da fasadi, to mu ji tsoro wata fitina da za ta zo ba iya waɗanda suka yi zalunci za ta tafi da su ba, har ma waɗanda suka kame hannunsu suka ce su ba sa yi, amma dai suna gani ana yi, da waɗanda kuma suka kame bakinsu ba za su iya faɗa a hana ba, da waɗanda suke iya faɗa a hana ɗin amma suna jin tsoro ba za su iya faɗa ba, saboda in suka faɗi gaskiya, wato gaskiya za ta zama musu matsala a yadda suke gani. To Allah ya ce guji tsoron irin wannan fitina da za ta zo ta tafi da kowa. Mu sani kuma Allah subhanahu wa ta'ala mai tsananin wato azaba ne. Ya ku bayin Allah, kada mu bari rayuwar duniya ta ruɗe mu da adanta da kwalliyarta da abin da ta tanada na wato sauke mutane daga kan hanya ta Allah. Kada mu bari shaidan mai ruɗu ya ruɗe mu daga Allah subhanahu wa ta'ala, ya kauda mu daga hanyar Allah. Kada mu bari tarin dukiya da muka tara, muna gani ba wani sama da mu, muna jin lafiya da Allah ya bamu, da dukiya da kake riƙe da ita take ƙara maka girman kai, take ƙara maka nisanta daga wato bautar Allah subhanahu wa ta'ala, take ƙara kusanta ka da hanyoyi irin na shaidan. Kada mu bari irin wannan ya ruɗe mu, domin rayuwar ba ta da yawa. Ya ku yan uwa, kada mu bari wani walwala da jin daɗi na duniya ya sa mu bar hanyar Allah da yawan ambatansa da yawan wato tsanantawa wajen neman ƙarin imani da ayyuka na ƙwarai. Ya ku yan uwa musulmi, kada mu bari ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana mu daina ganin su a komai, ba ma danganta su zuwa ga Ubangiji. Lafiya da Allah ya baka, iyali da Allah ya baka, ‘ya'ya da ‘yan uwa da mahalli da abin hawa da sana'a da duk irin ni'imomi, da ƙasa da Allah ya sa ka kana kanta kuma ya hore maka dama kai noma a kanta kuma ka samu abin da za ka ci. Ya ku ‘yan uwa, kada mu bari irin waɗannan ni'imomi a maimakon mu gode wa Allah sai mu kafirce masa. Idan muka yi haka za mu samu azabar Allah mai raɗi mai girma da kunci da dukiyar za ta zama mana musiba a gare mu. Ya ku ‘yan uwa, kada irin wannan juyawa ta duniya ta za duk wani abu na wajibi mu watsar da shi, mu zamanto cewa ba ma sauke amana da Allah ya ɗora mana, amana ta iyalinka, amana ta 'ya'yanka, amana ta al'ummar unguwarku, wajen wato tsayawa tsayin daka ka gani an ci gaba da tafiya akan ayyuka na alkhairi. Amana ta unguwa da baka kawo musu wani abin fasadi ba, baka zo ka zo kana siyo da 'ya'yayensu abin da za su sha su bugu ba, baka zo ka zo kana shigo da mutane na banza wanda za su zo su ringa yin ta'addanci a gidajen mutane, suna haurawa gidajensu, suna ƙwace musu dukiyarsu, suna barnatar musu da rayuwarsu da zaluntarsu.
Wallahi duk wanda ya yi wannan, sai Allah ya wulaƙanta shi tun a gidan duniya, tun kafin ya je haɗu da Allah. Sai ya samu wulaƙanci da ƙasƙanci da azaba wacce take mai raɗaɗi, mai tsanani. Mu riƙe irin waɗannan amanu, ya ku 'yan uwa musulmi. Da yawa da yawa labarai yana isa zuwa ga wato kafafe na watsa labarai da kuma abin da yake iya zuwa kunnuwanmu, yadda mazaje suka bar haƙƙi na matayensu, suka bar matayensu, yau sun fita sun zama suna masu tabarruji, suna masu saɓan Allah. Idan kuma aka kira su aka gaya musu, sai su ce ba ruwansu. Suna masu ƙyale su idan sun fita nemo sana'a, su fito waje su kafa majalisa. A irin waɗannan anguwanni da muke rayuwa yau, duk wata matsala da aka zo ana tattauna ta, wata farko da ake kawa shine tabarruji na mata. Matan ba 'yan mata ba kawai, matan aure waɗanda mu ne mazajensu, dukkaninmu nan da muke sallah mu ne mazajensu, muke zuwa masallaci. Amma da sun fita, da mun fita, za su zo su kafa majalisa, wasu su sa kiɗa suna rawa, wasu su zauna suna girki a waje, duk a cikin irin wannan society namu. Amma ana gani an zuba ido, ba wanda yake yin magana. An rasa hukuma, an rasa mutanen da su tashi tsayin daka su tsaye da wannan. Mun bar 'ya'yanmu ba su san mutuncin sallah ba, ba su san mutuncin ambatan Allah ba. Yaro ɗan shekara 15, shekara 18, 20, bai san ya buɗe littafin Allah ya karanta ba, bai san komai a cikinsa ba, bai san ya ji a kusa da shi ga masallaci an yi kiran sallah ba ya zo ya yi sallah. Kuma dukkanin mutane sun zuba ido. Wannan shine daga cikin irin abin da ya afka wa mutanen Banu Isra'il. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labi'sa ma kanu yaf'alun. Sun kasance ba su hani da irin ayyuka, munanan ayyuka da ake a cikinsu, balma wanda ya ware yana kira zuwa ga hanya ta umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, mutane gaba ɗaya za su yi kansa, da wanda kake gani ma mutum ne cikakke da wanda ba cikakke ɗin ba, duka za su taru suna inkari wannan hanyar ta Allah, wannan hanyar ta tauhidi, wannan hanyar ta sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wacce take cike da koyarwa irin ta manzon Allah, cike da koyarwa irin koyo na sahabbai masu girma, masu daraja, masu karamci, da har ya zo mana irin wannan. To irin waɗannan mutane suke taruwa a kai. Amma yau da za a waye gari ga wata ɓarna, wallahi ba wanda zai fito ya magana. Amma duk lokacin da aka ce wani abu ne na Allah, wannan yana daga cikin alamun gushewar imani. Yan uwa, ka ji zuciyarka tana da wani ƙaiƙayi abin da ya shafi addini na gaskiya na Allah. To yan uwa, kada mu bari rayuwar duniya ta mai da mu irin wannan. Wallahi idan muka yi haka, za mu sha mamaki yadda za mu je mu haɗu da Allah, mu haɗu da Allah cikin wato rahamarsa da jin kansa, shine ɗaukaka da daraja da rabauta.
Masu kallon mu, huɗuba kenan kuka saurara daga wasu daga cikin masallacin Juma'a da ke nan jihar Kano. Kuma da haka muka kawo ƙarshen shirin zauren malamai na wannan makon, wanda ni Adam Muhammad na gabatar. A madadin ɗaukacin wanda suka haɗa hannu shirin ya zo gare ku, Adam Muktar ne ya ɗaukar mun shirin. Musa Shehu ya tace hoto da sauti kuma ya haɗa shi kamar yadda kuka gani. Sai kuma Faruk Mai Gari da yake ƙoƙarin sada mu da malaman. Da haka nake cewa a tara da mu sati na gaba domin jin mu da wani sabon shirin. A sha kallo lafiya.